Na nuni da cewa tsarin yadda aka aikata kisan ya yi kama da na 'yan Boko Haram da ISWAP. A Kamaru, jam'iyyar MSA, ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa, ta gudanar da taron majalisar ta na ƙasa a jihar a jiya Asabar kenan a birnin Yawunde. Da kammala wannan taro, jam'iyyar ta yi magana game da tsarin zaɓe da ke gudana wanda ya kai ga zaɓen shugaban ƙasa ranar 12 ga watan Oktoba. Jam'iyyar ta kuma yi magana kan batun tsohon shugabanta Maurice Kamto, wanda ya bar jam'iyyar ya yi yunƙurin tsaya takara amma aka ƙi amincewa da takarar tasa. Jam'iyyar na fatan zai dawo wannan jam'iyya. Jam'iyyar ta MRC a ƙarshe ta ba da izini ga magoya bayan ta na ganin sun bayar da cikakken goyon baya na gaskiya ga ɗan takarar da aka zaɓa a matsayin ɗan takara na haɗin gwiwa ɓangaren adawa. A Burkina Faso, ƙungiyar lauyoyi ta yi tir da kamun da aka yi wa lauya Ini Benjamin Doli. Rahotanni na nuni cewa 'yan lokuta bayan dawowarta daga hutu daga ƙasashen waje ne wasu mutane da ba a san ko suwaye ba su kai awon gaba da ita. Wannan mata na ɗaya daga cikin masu sukar gwamnatin majalisar sojan ƙasar, tana ɗaya daga cikin mutanen da suka aika buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasar Rasha. Labarin sace lauyan da wasu mutane ɗauke da makamai suka yi a daren ranar 31 ga watan Agusta zuwa 1 ga watan Satumba ya yaɗu ne a shafukan sada zumunta. A jamhuriyar Benin kuma, 'yan adawa na neman ministan kuɗi da haɗin gwiwa Romuald Wadagni da ya yi marabus, mutumin da haɗakar jam'iyyu masu rinjaye kuma da ke dawa shugaban ƙasar suka tsayar a matsayin ɗan takara na shugaban ƙasa a zaɓe da za a yi watan Afrilun 2026. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya yi wa gwamnatin sagaran bawul a yammacin jiya Asabar bayan murabus na ministocin shari'a da na harkokin cikin gida. Jami'in diplomasiya Sheikh Niang, tsohon jaka da Majalisar Ɗinkin Duniya a New York da wasu ƙasashe da dama, shine sabon ministan harkokin wajen ƙasar ta Senegal. Ya mai gurbin Yasin Fall, wanda ya naɗa ministan shari'a madadin alkalin kotu Usman Diaye, wanda ya jagoranci wannan sashe. Sabon ministan cikin gida shine Muhammadu Bamba Sise, lauyan firaminista Usman Sonko. A gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, iyaye da ɗalibai ne suka zara ido da dakon ganin hukumi sun taka rawa domin tabbatar da cewa ɗalibai sun koma aji bayan dogon hutu da suka yi. A hukumance, ranar Litinin 1 ga watan Satumba ne makarantu na lardunan Kivu ta Arewa da Kivu ya dace su buɗe ƙofofinsu. Ana fuskantar tseko yanzu haka sakamakon faɗan da ake yi tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke ɗauke da makamai da kuma sojojin na Congo, lamarin da ke barazana ga makomar dubban yara, duk da ƙudurori ko in ce matakan da aka cimma na tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu a tattaunawa da aka yi a Doha. A jiya Asabar ne aka kawo ƙarshen taron shekara-shekara kan zaman lafiya da tsaro a Afirka ta Kudu, wanda gidauniyar Thabo Mbeki, tsohon shugaban ƙasar, a ya shirya na kusan kwanaki 3, wanda aka yi a birnin Johannesburg. Ɗaya daga cikin batutuwan da taron ya mayar da hankali shine rikicin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sai dai yayin da 'yan adawar Congo suka amsa koren gayyata, gwamnati da mashawartan shugaban ƙasar Felix Tshisekedi sun ƙi amincewa da gayyatar da tsohon shugaban Afirka ta Kudu ya yi masu.
RFI.
A Birtaniya, dubban masu zanga-zanga ne suka fito kan tituna na tsakiyar birnin London a jiya Asabar da nufin nuna goyon bayansu ga Falasɗinu. Rahotanni na nuna da cewa da dama daga cikin ƙungiyoyin masu goyon bayan Falasɗinu ne, irin su masu yaƙi da yunwa da aka sani da Palestine Action 2000, suka kasance a wannan wuri. Wannan ƙungiya da ke yin Allah wadai da goyon bayan da sojojin Birtaniya ke kaiwa ga Isra'ila an dakatar da ita ne a farkon bazarar bana. Sama da masu zanga-zanga 425 ne zaka aka tabbatar da sun shiga hannun 'yan sanda. Wasu rahotanni daga harabar Majalisar Dokokin Birtaniya na nuna cewa an daga ɗaruruwan alluna ɗauke da saƙonni masu nuna yadda jama'a ke adawa da kisan kiyashi da kuma nuna goyon bayansu.
To, wannan rahoto dai sakamako ne na bincike da muka ɗauki fiye da shekara 2 muna yi, kuma a taƙaice zan iya cewa rahoto ne akan bala'in kashe-kashe, salwantar da mutane, azabtarwa da kuma tashin hankali da sace-sace da kisan gilla da ya yawaita a cikin shekaru 10 da suka gabata a yankin kudu maso gabas, wato jihohin 'yan kabilar Igbo wanda suka hada da Abia da Anambra da Ebonyi da Enugu da Imo. To wannan rahoto abin da ya duba kenan, kuma ya mai da hankali ne akan duka.
Ɓangarori da suka shafi wannan tashin hankali da ya yi sanadiyar mutane bila adadin. Domin a lissafin da muka yi a rahoton, a cikin shekara 2 kawai an kashe mutum ya kai 1,844. To kaga ba a ma san takameme nawa ne yawan mutanen da aka kashe ba a rikicin, kuma har yanzu rikicin nan bai daina ba, ko da a 'yan makonnin nan ma ana ci gaba da kashe-kashe.
Wato rahoton ba na ƙasa baki ɗaya ba ne?
Eh, rahoton wato ya duba wannan yanki ne kawai. Amma ka san fa ya kamata kullum mu sani akan cewa abin da ya shafi kudu ya shafi arewa, abin da ya shafi arewa ya shafi kudu. Domin idan ka tuna, a cikin wannan rikici 'yan arewa da yawa an kashe su. Akwai lokacin da aka kashe wata mata Harira da 'ya'yanta, tana ɗauke ma da juna ne aka kashe mata yaranta. Sannan direbobi na tireloli da 'yan kasuwa 'yan arewa suna yawan korafi akan cewa ko ana kashe su, ko ana musguna musu, ko suna tsoro idan sun je wannan yankin. To kaga wannan abun ba wai kawai su ya shafa ba, ya shafi kowa da kowa.
To ya girman matsalar take, da yake bincike ne na shekaru 10? Shin daga lokacin da aka fara binciken zuwa wannan shekara 10, raguwa yake ko karuwa yake?
To gaskiya mu a fahimtar mu a rikicin karuwa yake, kuma yana ƙara dagulewa. Dagulewa ta fuskar cewa na farko, da farko 'yan masu fafutukar neman a kafa musu ƙasar Biafra su suka fara wannan abin a watan Agusta na 2015. To amma daga baya sai abin ya zo shi ya cakuɗe, ya zo ya zama na cewa akwai kuma kawai 'yan iskan gari, su ma suna amfani da wannan rashin tsaron suna yin abin da suka ga dama. Akwai batun kuma harƙallar siyasa, wadda ita ce take sa ana ƙona ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Sannan kuma akwai batun ƙungiyoyin asiri, wato cult, waɗanda su ma suna nan suna cin karansu ba babbaka, suna kashe mutane. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma ƙungiyoyi ne kawai da suka ɗau makamai saboda yadda tsaro ya taɓarɓare a jihohin nan, sai suka ga cewa dama ta samu. Don haka daga sun je sun aikata kisa sai a ce ai 'yan fafutukar Biafra na IPOB ne. To tashin hankali ne mai fuskoki da yawa, kuma har yanzu ana ci gaba da asarar rayuka wanda yake bai kamata ba.
Kamar da aka daɗe ana maganganu a kan batun magana herdsmen ko Fulani makiyaya da ake zargi su ma suna waɗannan kashe-kashe a wannan yanki. A binciken ku ko akwai wani abu makamancin haka?
To ana samun saɓani tsakanin makiyaya da manoma a wannan yankin ko kuma da mutanen yankin. Ana samu jifa-jifa kamar yadda aka saba a wasu wurare. To amma mu a bincikenmu abin da muka gano a gaskiya shine ba daidai ba ne a ce wai makiyaya su ne suka haddasa ko kuma su ne suke aikata mafi laifuffuka. Waɗanda suke aikata laifuffukan mutanen yankin ne suke yin wannan abubuwan, ko kuma contribution ɗin rikicin makiyaya Fulani da mutanen yankunan kalilan ne, bai da yawa, bai taka kara ya karya ba. Don haka ba daidai ba ne, kuma babu wata hujja, mu ba mu ga wata hujja ba da za ta ce Fulani makiyaya su ne suke yin waɗannan abubuwan. Mutanen yankin su suke addabar 'yan uwansu, kuma ya kamata a taka musu birki da wuri.
Wannan ya zama tabbaci ga kalaman Gwamna Soludo da ya yi cewa kashi 99 na irin waɗannan laifuka a jihar ta Anambra irin waɗannan ƙungiyoyi suke aikatawa.
Eh, gaskiya ni dai a ƙashin kaina na yadda da maganarsa, kuma binciken da muka yi ba mu gano cewar rikicin Fulani da mutanen yankin Fulani makiyaya ya yi wani tasiri ba. Ana samu tabbas, kuma ana samun karya doka, sannan ana samun abubuwa iri-iri. To amma mu a kullum muna faɗa ne kamar yadda yake faruwa a Benue. Duk lokacin da aka kai hari sai ka ji an ce ai Fulani makiyaya ne da manoma Fulani ne suke kashe mutane. Idan an kama waɗanda ake zargi kuma sai ka ga mutanen yankin ne. To kaga ya kamata a riƙa mai da hankali kada wasu ɓangare na mutane ko wata kabila a shafa musu kashin kaji, domin hakan shi yake haifar da abin da ake kira genocide ko kuma profiling, wato a kafa wa mutane karan tsana saboda su kabila kaza ne. Wannan matsala ce babba, kuma ina ganin cewa kafofin yada labaru sun taimaka wajen kirkiro wannan matsala, domin komai ya faru ba a tsayawa a yi bincike ya ce a yi Makiyaya ne Fulani. Of course akwai masu aikata laifi, akwai makiyayan da suke zuwa su kashe mutane, akwai masu yin barna, akwai masu yin kidnapping, wato sace mutane domin kuɗin fansa. To amma a waɗannan rikice-rikice da muka gano, ba daidai ba ne a ce su ne suka haddasa, domin mutanen yankunan su ne suke addabar 'yan uwansu.
'Yan arewacin Najeriya da dama sun fada cikin wannan rikici, musamman ta harkokin kasuwanci ko tafiye-tafiye. Kun iya tattara wasu alkaluma game da haka?
To, babu alkaluma, amma muna da cases ko kuma koke da yawa. Akwai 'yan arewa da yawa da aka kashe su ko kuma aka ce aka ƙona musu dukiya. A kullum muna kiran su 'yan arewa, musamman a wuraren da suka fi hatsari kamar Okigwe. Muna kiran su wani lokaci mu ji abubuwan da suke faruwa, kuma suna gaya mana matsaloli. Wani lokaci a tare su ko a ji musu rauni ko a ci musu mutunci. Irin waɗannan abubuwan duka sun faru. Mun yi abin da ake cewa documentation, kuma mun miƙa hukuma, mun ce musu ya kamata a ɗau mataki. Mu mun yi imani akan cewa ba wanda bai kamata a ce mutum saboda ko ƙabilarsa ko addininsa an hana shi rayuwarsa yadda ya kamata ba. Kuma Najeriya ƙasa ce, dole ne kowa zai iya zuwa inda yake so a Najeriya ya yi harkokinsa cikin kwanciyar hankali ya dawo. Amma idan aka ce mutum in ya je wani yanki saboda ba kabilarsa ba ne ko ba addininsa daban za a ci mar mutunci, to wannan bai dace ba. Su ma a cikinsu mutanen wannan yanki akwai da yawa da ba su yarda da wannan abun ba, kuma suna Allah wadai da shi. To mu a kullum muna cewa hukuma ce take da alhaki, domin a Najeriya tsaro a hannun hukuma. Ko gwamna, idan ka tsaya ka dubi tsarin Najeriya, gwamna bai da katabus akan harkar tsaro. Harkar tsaro tana hannun federal government. To mu muna cewa kamata ya federal government ta ɗau wannan aiki nata da nauyi, domin gwamnati abu biyu ne za ta yi maka waɗanda kai ba za ka iya wa kanka ba: su kare lafiyarka da dukiyarka. Wannan ba za ka iya wa kanka ba. Za muna ba wa kanmu lantarki, mu sayi janareto, mu sayo fetur, mu zuba mar kullum da daddare da bakin magarba. Sannan muna tona bohol mu samar wa kanmu ruwa. Sannan mu je asibiti da kanmu ko kuma mu je wajen mai maganin shawara a bakin titi mu karɓi dan wani kulli haka, ko ba haka ba ne? To yaran mu ba su da lafiya mu kai su asibiti mu biya, in ba za mu iya biya ba mu musu maganin gargajiya, duka muna yi. To amma tsaron lafiya har yanzu yana hannun gwamnati. Gwamnati ba mu da tsarin da zai ce wani ka ɗau makami ka kare kanka. To ya kamata mutane kar aka bar su tura ta kai bango. Babu wani shugaba da zaka ga yana yawo ba tare da 'yan sanda ko 30 ko 40 ba. Sai ka ɗauka ma duniya ce za ta tashi ne. Sannan idan ka je birane za ka ga 'ya'yansu da matansu duk inda za su je, ko shago za su je su sayi ko askirim ko wani abu, za ka ga dandazon jami'an tsaro da manyan bindigogi, irin bindigogin da ba za ka ga 'yan sanda da su a Zamfara ba ko sojoji. Za ka ga ana gadin 'ya'yansu a cikin gari ma fa. To amma kuma idan ka je ka za ka yi tafiya ta kilomita ɗaruruwa ko a Zamfara ko a yankunan kudancin gabashin Sokoto, za ka ga ko police ɗaya babu, ko kuma babu police station, ko idan akwai jami'an tsaron in kai magana da su sai su ce maka su ba su da kayan aiki yadda ya kamata. To kaga wannan akwai cin amana a ciki. Ya kamata a tashi tsaye a yi maganin wannan matsala. Kullum muna cewa kar a bari a tura ta kai bango, domin idan tura ta kai bango to abu zai ɓaci.
Akwai masu cewa dama rashin hukunci ko kuma ɗaukan dogon lokaci kafin a yi hukunci kan buɗe wasu ƙofofi. Kana goyon bayan wannan mataki cewa rashin hukunci ma shi ya daɗa ta'azzara wannan matsala?
100%. Kuma duk rahotonmu idan ka duba, duk rahotonmu da muke akan matsalolin tsaro a Najeriya, muna cewa rashin hukunci shine 100% ma yake kawo ake ci gaba da yin wannan abu. Domin yana da wahala, ko kuma ni ba zan iya ce maka zan iya tunawa a ce an kama mutum an ɗaure shi. Yanzu kaga misali akwai wani ɗan fafutukar Biafra, wani wanda ya riƙa sa ana kashe mutane, Simon Ekpa. Kaga Finland sun nuna mana cewa inda demokradiyya take kuma babu cin hanci, babu rashawa, babu wasa da aiki, ana ɗaukar rayuwar mutane da gaske, kuma ba a saurarawa ta'addanci. Yaushe aka kama shi? Kwata bai daɗe ba.
Wannan mako da ya wuce an yanke masa hukunci, zai yi zaman gidan yari. To wannan shine babban kashedi, wannan ita ce babbar gazawar gwamnati a Najeriya. Za ka ga mutane, shi yasa gidajen yarinmu za ka ji an ce mutum ya yi shekara 10, 15, 20 yana gidan yari ba tare da an yi mar shari'a ba, wai saboda shari'a ta gagara. Kuma fa akwai alkalai, sannan akwai hukumomin shari'a, ana ware musu biliyoyi suna kashewa, amma sai ka rasa ma me suke yi. Don haka dole ne a nanata muhimmancin hukunci. Idan ba a yin hukunci, matsalar rashin yin hukunci shine na farko zai nuna akan cewa kowa zai iya abin da ya ga dama. Sannan matsalar rashin yin hukunci na biyu shine zai sa wanda ya aikata, wanda ya kashe mutum 10 yau, zai je ya kashe 20, saboda ya san ba abin da zai same shi. Saboda haka dole ne gwamnati ta nuna idan an kama mutum ya kamata kar a ɓata lokaci, a yi bincike cikin lokaci, bincike mai kyau. Yanzu misali kwanaki an kama wasu shugabannin Ansaru da aka bayyana. To abin da ya kamata, kar a ɓata lokaci, a yi musu shari'a, a yanke musu hukunci, kowa ya ga ga hukuncin da aka yanke musu. To wani ma mai sha'awar ya je ya ɗau makami ya yi ta'addanci, to zai kuka da kansa, kuma zai sani cewa hukuma a Najeriya ba wasa take yi ba.
La'akari da cewa wannan rahoto naku na ya mai da hankali ne a kudu maso gabas, kuma ana iya cewa kusan matsalolin haka suke a wasu yankuna na Najeriya. A ƙarshe, kamar wani shawarwari Amnesty ta bayar ta yadda za a daƙile waɗannan wasu daga cikin waɗannan matsaloli?
To, ka san kamar yadda ka sani, Malam Bashir, muna aiki a duka Najeriya. A kan kudu maso gabas, wannan shine rahotonmu na biyu. A kan rikicin arewa maso gabas, wato rikicin Boko Haram, mun yi rahotanni ɗaya bayan ɗaya guda shida a tsawon shekarun da aka fara wannan rikicin, kuma har yanzu muna documentation akan rikicin. Abin da yake faruwa a Zamfara, Sokoto, Kebbi da wasu yankuna na Birnin Gwari da wasu yankuna na Plateau da wasu yankuna na Benue, duka muna nan muna bincike, muna tattara bayanai, su ma za mu yi rahotanni a kansu. To abin tsoro mu, abin da yake damun mu kuma da shawarar da za mu bayar shine, idan ka duba arewa maso gabas akwai bala'i na Boko Haram, an ci ƙarfinsa sosai amma bai ƙare ba. Kudu maso gabas akwai bala'i yana ci gaba. Arewa maso yamma nan ne ƙarfin arewa da tattalin arziki da noma da kasuwanci, yanzu yana cikin bala'i. Sokoto, Zamfara, Katsina. Katsina kan gaba ɗaya ma 'yan bindiga suna nema su ƙwace ta. Sannan kaga idan ka taho Benue da Plateau a tsakiyar Najeriya, ana cikin bala'i. Yanki ɗaya ne ko biyu ko kudu maso kudu inda arzikin mai yake akwai matsala, amma ba irin ta sauran yankunan ba. Kudu maso yamma yanzu nan ne inda zaka ce babu wani babban tashin hankali da yake gudana. To abin da yake faruwa shine idan har ba a tashi tsaye ba, to wannan matsala ta tsaro ana ganin ta kamar bata kai taka ba ko kuma ba wani abu ba ne. 'Yan siyasa suna maida ta kamar wani abin da bai kai ya kawo ba. Su buƙatar su kawai a yi zaɓe, su hau mulki, su riƙa hawa motoci kawai suna yawo a cikin gari suna hana mutane bacci. To the issue, babbar matsalar ita ce matsalar da take yaɗuwa a hankali a hankali, arewa maso yamma, arewa maso gabas, kudu maso gabas, ka gane, da kuma tsakiyar arewa, yanzu duka akwai wuta tana ci. To idan ba a yi maganin su ba, abin da zai faru shine Najeriya gaba ɗaya za ta kama. Allah ya sawaƙe, ba ma fatan haka, amma muna ganin ana nuna ƙoƙari na shawo kan waɗannan matsaloli, kuma muna fata waɗanda suke aikin shawo kan wannan matsalar tsaron, Allah ya ba su nasara. Allah ya ba su nasara, mu dawo halin da koran mutum ɗaya ba za a kashe ba ba bisa shari'a ba, kuma ba za a kama mutum, wani ɗan iska ya ɗauke mutum ya je shi ya ɓoye shi a daji yana azabtar da shi sannan ya ce a biya shi kuɗi ba.
Barin kai ka arewa maso yamma inda ka yi bayanin nan, matsalar nan ta shiga Sokoto, Zamfara, Kebbi, Kaduna, Katsina. Yanzu ga bayanin da ka mana da halin da Katsina take ciki yanzu, ta zama babban bala'i a jihar baki ɗaya. Ko shekaran jiya sanda jigajiganta suka je suka gana da shugaban ƙasa.
Haka ne.
Kano ita ce za a iya cewa take ƙwaryar zaman lafiya.
Haka ne.
Wace irin barazana Kano take fuskanta, la'akari da yadda za a iya cewa kamar su shugabannin arewa maso yamma kamar bacci suke?
To, matsalar ita ce akwai bayanai da muka samu a 'yan watannin baya, akwai wasu ƙananan hukumomin jihar Katsina da suke makotaka da jihar Kano. An ke ta samun 'yan ƙananan matsaloli. Kasan abubuwan kaɗan-kaɗan suke farawa. To amma Allah ya kare Kano bata kama wuta ba. Kuma ya kamata ne kan cewa idan har Kano ta samu matsala, to arewa ne gaba ɗaya. Domin na sani cewa mutanenmu na arewa maso gabas, lokacin da bala'i ya yi bala'i, kowa Kano ya nufa. Kowa ya tattara iyalinsa aka koma Kano saboda nan ne ake zaman lafiya. To idan ba a tashi tsaye ba, idan ba a tashi tsaye ba, abin da ake tsoro zai iya faruwa. Babu wani wurin da zaka ce ba za a samu tashin hankali ba, sai dai idan hukuma ta tashi tsaye. Sannan matsalar da ake fuskanta ita ce wannan matsalar da ake gani, gwamnoni, kamar yadda muka yi bayani, suna da nasu matsalolin da rashin kulawa da fifita zaɓe akan rayuwar mutane, duka waɗannan akwai su. To amma ya kamata kullum a riƙa tunatar da su cewa idan masu jefa musu ƙuri'an babu su, to waye zai zaɓe su? Sannan kuma shi mulki me yasa ake yin sa? Ai ana yi ne saboda a kyautata rayuwar mutane, su riƙa ma addu'a, su riƙa ma fatan alkhairi, zuri'ar kama a riƙa musu ganin daraja. To amma idan ka yi mulki, a lokacin mulkin ka kawai sai shashanci, sai bukukuwa na alfasha da almubazzaranci, to mutane fa ba za su manta ba. Sannan ba za su ba wanda wani yanzu haka misali zai ce maka, ai a lokacin mulkin wane yana gwamna aka kashe babana, wane yana gwamna aka kashe mahaifiyata, wane yana gwamna aka kashe 'yan ƙauyenmu. To wannan kamar muguwar addu'a ce kuma za ta bi mutanen nan. Don haka dole ne muna kira ga gwamnati da gwamnoni su tashi tsaye su ɗau wannan abin. Wallahi mutanen abin da mutane suke ciki a jihar Katsina, idan ka ji abin zai baka tausayi. Ko kwanan nan sai da wani mai yin okada ya kira ni, da yake na san shi kuma ɗan Katsina ne, ya ce min an sace yayarsa, tana da ɗanyen goyo ɗaya ɗan wata 3 a kusa da Dutsen Ma, an sace ta. Muna tare da shi, 'yan gidansu suna kiran shi, yaushe za ka turo, saboda ana ƙoƙari a tattara kuɗin fansa a kai. Wallahi sai da na kusa hawaye, saboda shi yaron ma da ƙyar yake ciyar da kansa. To kaga wannan bala'i ne, ya kamata a tashi tsaye. Shi yasa kullum idan ka tsaya a kan babbar hanyar da ta taso daga bayan garin Kaduna zuwa Abuja, idan ka tsaya za ka ga matasan 'yan arewa suna cika tirela suna yin kudu, ko su je Abuja su yi a caɓa ko su.